Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin wasu mazan, kashi na 11. Cikin ihu Irfan ya ce, "Kai ɗin banza, kai ɗin wofi, na yi ma mahaifiyarta alkawarin zame mata garkuwa, don haka dole ka sake ta na aure ta, ko na tona maka asiri uban kowa ma ya ji." Sassanyen murmushi Siyama ta sake mai narkar da zuciya. Kamannin kamin ta samu ɗaya daga cikin lumtsantsun kujerun ta zauna, ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, tana musayar kallo tsakanin Irfan da Affan da dukansu huci suke kamar za su ci babu. Affan ya tattako har inda Irfan yake, rai ɓace, idansa ya canza launi zuwa ja, ya ce, "Sai me? Sai aka faɗa ma zan ji ɗar a zuciyata? Ni dai na san babu uban da zai min dole akan igiyar auren yarinyar nan da ke kaina. Don haka ko me za ka yi kai, ba zan sake ta ba. Fita ka bani wuri. In ya so idan na gama uzurina a kanta sai ka kwashe ta." Cikin masifa da kumfar baki Irfan ya ce, "Affan, ina umartar ka da kai tsaye da ka saki yarinyar nan tun babu wanda ya shaida haka. Wallahi bata dace da kai ba. Kai na ƙasashe ne, ita lafiyayya ce. Kai mata adalci kamar yanda masoyinta na haƙiƙa ya mata. Ka bani ita ya nisar da ni halayyar Siyama. Naji ina santa sosai har raina. Ina da burin kyautata mata da iyayenta. Ina son na gyara laifin da na mata a baya. Don Allah ka bani wannan damar." Jikin Affan na tsuma sosai, ya sake matsawa wajen Irfan, ya zuba mai ido sosai, ya ce, "Akan mace, akan wannan yarinyar kake ce min nakasashe ni Irfan? Wallahi tallahi ba so zai sa na ajiye ta gabana ba, amma ba zan sake ta ba. Ka je ka bani, ka je ka bani ba kai." Siyama kuwa ko kallon su bata yi ba, gabaki ɗaya hankalinta na wayarta, tana kiran Abdul. Sai da ta kusa tsinkewa kana ya ɗauka. Cikin kuka ya ce, "Siyama, ki yafe min dan Allah. Siyama, na san ban kyauta miki ba, amma wannan shine kawai zan miki. Ki tabbatar da san da nake yi miki na gaskiya ne, ba karya a cikinsa. Ina son rayuwarki don ki zame ma mama sanyin idaniya. Bana so a yi bawan bakanan, kin ji?" Murmushin takaici ta yi ta ce, "Abdul kenan, yanzu har akwai lalurar da zai za ta hana ka ka zauna da ni? Za ka sanya mutane a kaina suna min ihu, za su samun ciwon kai. Wai a kaina suke rigima, sai ka ce sun ɗauke ni 'yar tsana. To ka kira su ka tabbatar musu da dukkaninsu ba sa a cikin tsarin mazan da zan iya zama da su. Ko su bani takarda ko kar su bani, gobe zan bar gidan nan da izinin Allah. Da kai zan zauna, zan kuma kula da kai akan dukkanin ciwon da ke damunka insha Allahu. Kana zan." A fusace Afan ya ƙwace wayar tare da kwashe ta da bahagon mari har sai da ta tuntsira. A fusace yake kusantar ta kamun ya jawo rigar ta ki ya jefa ta a kasan kujera. Irfan da ya gwalo ido ya nufa ya ce, "Munafikin aboki, ina ka samu min wannan yarinyar? Ka ce yar talakawa ce, bayan ni na san diyar manyan mutane ce. Me kake nufi da rayuwata? Me nufinka akan kaina, Irfan? Baka faɗa mata idan akwai igiyar aure akan mace ba a zance da kowane katon banza ba, bare ma ta zauna akan kujerana za ta mun waya da wani tsinanne? Uban me ya hana ta a gidansu ta yi hira da shi? Oh, ko ba space a gidan tsoho ne?" Ya karasa yana zaro mata jajayen idanuwansa kamar zai dake ta. A fusace Irfan ya ce, "Ka gyara kalamanka, ko da kana cikin fushi, ka san furcin da za ka yi a kaina. Ga ta nan ka tambaye ta me ƙudurina a kanta. Bata min magana sam muddin ba akan lafiyar mamanta ba ne ba. Kai ma shaida ne, na sha faɗa maka ta tsane ni saboda laifin da na mata. Kuma na faɗa ma ka sani, ka sani, sai ka min wannan maganar banzan dan kana cikin fushi. Me da kai da zan nufe ka da sharri? Affan, waye kai?" Siyama ko tun sadda ya kwaɗa mata mari jikinta ke tsuma. Gabanta ya karasa ya ce, "Ke wace ce? Wace ce ke?" Shiru ta masa ya rinka tambayar ta, amma ba amsa sai karkarwa da take ta yi. Irfan agogo ya kalla ya ga 12 saura, ya ce, "Affan, zan tafi, amma gobe za a yi ta ta kare.
Ba zai yiwu ba, dole iyayenka su san me ke faruwa. Ya sanya kafa ya fita. A hankali ta miƙe ta fara wata tafiya a hankali akan yatsunta da ya sanya Affan zuba mata ido sosai har ta zo kusa da shi ya ce, "Ke lafiya? Matsa can ko na sake yanka miki mari. Wallahi wallahi na tsane ki, munafuka mai fuska biyu. Kuma yau ba za ki bacci ba sai kin faɗa min ya akai na sanki a mai kuɗi, abokina kuma ya sanki a talaka fitik." Bakinta ta yashe da babu hakori ko guda ɗaya, tare da tuntsarewa da wata mahaukaciyar dariya da ta sanya falon juyawa ga baki ɗaya. Iska mai ƙarfi ta fara kaɗa labulayen, kai kace lokacin hunturu ne. La ilaha illallah ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Salati yake yana yanko sura, ya yanko wannan, ya komo wata ba'uma ta talisha yaɗi na ala mulki Suleiman. Shine kalmar da Affan ke ta maimaitawa hankali tashi. Yana ja baya tana matso shi har ya fara haura step ta baya, tana bin sa akan tsinin yatsanta, tana mai dariya da wawulunta. A guje ya tura ɗakin shi zai shiga. Ta riga shi tare da sanya hannunta ɗaya zama hannunta da ya zama tafkeke ta ɗago hantsarsa ta yi sama da shi tana keta dariya. Zuwa wannan lokacin Affan ya suma, domin kuwa duk yanda yake tunanin abin ya wuce tunaninsa, don bai taɓa ganin aljanu ba sai yau ido da ido. Siyama ko lokaci ɗaya ta saki Affan ya faɗo tare da dafa kanta. Ta fara ganin jiri, nan ta zube tana mahaukacin kuka kamin ta daina bacci ya ɗauke ta. Wani irin hadari ne ya taso ya lulluɓe sararin samaniya. Lokaci ɗaya ya fara feshin iska mai ƙarfi kamar ruwa ya kaule. Feshin ruwan da ke samun shigowa ta window ɗin shi ya daki Affan ya miƙe a zabure yana salati tare da kallon Siyama da ke gefensa kwance tana bacci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irfan, da wace ce ka haɗa ne? Mutum ko aljan? Wayarsa ya fara ƙoƙarin lalubowa, ya ji motsinta duk yayi tar da sake bajewa kasa kamar wanda ya suma, hankalinsa a matuƙar tashe.
A hankali ta miƙe tana riƙe kai da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur." Ta karasa tana sakin miƙa da jin baki ɗaya gaɓoɓinta na mata ciwo. Afan ko a hankali ya buɗe ido, karab suka haɗa ido. Da sauri ta kalle shi, ya kalle ta tare da zuba ma bakinta ido. Jikinsa na mugun rawa. "Malam, lafiya?" Ta ce tana watso mai fararen idanuwanta. "Yauwa, kin dawo? Ke dama aljanu ne da ke, shi yasa kike da ɗaurin gindin iskanci har kika taɓa kashe ni da mari a cikin mutane. Ba a banza ba kika yi kwantai. Ashe ƙaramin kanki cike yake da rauhani." Cikin mamaki take kallon sa kamun ta ce, "Ayyo, daman kai ne? Shi yasa ka nemi da na yi auren manufa da kai? To ka ɗauki fansar abin da na maka, ka sallame ni salin alin na koma ga Abdul. Idan cutar kanjamau gare shi, zan rayu da shi, domin shi ɗin jajirtaccen namiji ne, masanin darajar ɗan adam. Za ki koma mai ki nutsu ki yi aikin da zan saka ki. Ni kuma na miki alkawarin kuɗi mai tsoka, tunda ke babu abin da ba za ki iya ba akan abin duniya." Ido ta zuba mai, har ranta ta ji zafin kalamansa, amma bata nuna ba, sai shiru da ta yi. Ya ce, "Zan sawake miki da kuɗi ₦2 miliyan in har kika yarda za ki zauna na tsawon wata 5 a gidana. Za ki min mu'amala ta miji da mata. Idan kin ga mutane saɓanin haka kuma na ga kafarki kusa da ni, sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Murmushi ta yi tana masa kallon sama da ƙasa, ta ce, "Wasu mazan ba dai ƙarfin hali ba. Kai ba lafiyayye ba. Sam alkalaminka baya rubutu, amma kake keta min sharaɗi tamkar namiji. Me yasa ka zaɓi wannan rayuwa ta isa da gadara? Ka bi duniya a sannu, wallahi wallahi na fi ka zafin kai. Aiki kuma ba zan yi maka ba, shikenan. Duk abin da dama ba a gina shi bisa tubalan gaskiya ba, rushewa yake. Kana abin da kake ɓoyewa, ko ba jima ko ba daɗe zai bayyana. Ni musulma ce mai tausayi. Zan iya taimaka maka akan lafiyarka kamin na barka, watakil ka yi kasuwa a gaba. Zancen ciniki kuma ai mun gama shi, bana buƙatar komai naka." Ta miƙe ta fita daga ɗakin. Rana ta gani sharkar, har mamaki sai da ta yi. Ta kalli wayarta da ya watsar gefe, ta ga 10 ta wuce. Salati ta yi A guje ta faɗa ɗaki ta yi alwala ta yi sallah, tana ta jera istighfari kamun ta dawo ta faɗa wanka. Wanka ta yi mai kyau, ta ɗauki ɗaya daga cikin kayanta ta sanya, ta feshe jikinta da turare, ta fito falo ta samu guri ta zauna, ta zuba ma waje ɗaya ido. A hankali ya fara saukowa tun da ya ɗora idonsa a kanta, ya yi saurin janyewa da sakin siririn tsaki. Ya samu kan dining da ke ɗauke da kayan abinci da aka kawo musu daga gidansu. Ya ci kaɗan ya ajiye, ya miƙe zai fita. A hankali ta ce, "Ina kwana?" Da ban kwana ba, kya ganni?" Ya ce na zuwa zaro mata ido. Marmashi ta sake tare da zuba ma gefe guda na jikinsa ido. Take ya fara motsa kafafunsa, lokaci ɗaya kuma ya sakar mata razanannen ihu, amma ko gizau ba ta yi ba. Ya buɗe ƙofar zai fita, ta ce, "Dawo ka yi addu'a kamar yadda Musulunci ya koyar." Cikin mamaki da ƙarfin halinta ya tsaya yana kallonta, ya ce, "Har ke kina da ilimin da zaki iya koyar da wani? Na dai faɗa miki aikin da zaki yi min, kika yi kuskure wallahi sai kin gane shayi ruwa ne. Ka taho min da ganyen magarya da zuma mai kyau," ta ce tana bin lafiyar kujerarta ta kwanta tare da limshe idonta. Ran shi ɓace da abin da ta ce, ya fita. Ya san iskanci ne kawai, amma dole ya koya mata hankali. Zai yi haƙuri da ita ko don mutuncin iyayen shi da karyata tunanin Irfan akan samunta, don yanda yake son abokin shi ba zai yarda ya zauna da fitsararriyar yarinya kamar ta ba. A harabar gidan suka ci karo da motar Irfan. Fuska ya tsuke tare da neman fadawa mota. Irfan yayi saurin yin fakin kusa da shi tare da buɗe motar ya fito. Ya buɗe baya sai ga mama ta fito. Gaba kuma Abdul ya buɗe ya fito. Sosai gaban Affan ya shiga bugawa lokacin da suka yi ido huɗu da mama. Ganin kamanninta da Siyama sak, girma ne kawai za ta nuna ma Siyama. Irfan ya ce, "Ka mana iso cikin gidanka, ga maman Siyama nan." "Ina kwana?" ya ce kansa a ƙasa. "Lafiya lau," ta ce tana gyara riƙon sandar da ke hannunta. A hankali ya musu jagora har suka shigo falon. Ya samu wuri ya yi tsaye, mama ta kafe shi da ido ta ce, "Dawo can ka zauna," ta nuna mai kusa da inda Irfan ya zauna. Siyama ko har ta buɗe kicin ta fito ta gansu da sauri ta haura ɗakinta ta ɗauko hijab ɗin da ta yi sallah ta fito cikin fara'a sosai ta ce, "Mama, ya Abdul, kun zo? Bari na haɗo kayana mu tafi." Mama ta yi gyaran murya ta ce, "Sam Siyama, ba mu zo da niyyar tafiya da ke ba, sai dai na zo ne na ji me manufar shi akan cewa ba zai iya rabuwa da ke ba sai ya ɗauki fansa. Menene kika yi masa?" Siyama ta yi murmushi ta ce, "Mama, akwai lokacin da na je fatin ƙawata, to na mare shi tabbas, amma na manta ma abin da ya min, dan ni na manta sai jiya da ya sanar min." Mama ta kalli Affan ta ce, "Rama abin da ta maka mu wuce, saboda aure ba abun wasan da za ku mai da shi wasan kwaikwayo ba ne. Dama ka sanya a aura maka ita don ɗaukar fansa. Rama na ce mu wuce." Shiru yayi, Abdul ya ce, "Magana ake yallaɓai, karama abin da ta maka mu wuce gida." A hankali ya ce, "Ba zan sake ta ba." "Me yasa?" cewar mama. "Iyayena ba za su yafe min ba dan suna son ta sosai, amma a bani wata 5 zan san me zan yi." "Oh, sai ka ɓata ta a wajensu nan da wata 5 ɗin kenan sai ka sake ta? To kar ka damu, ni zan sanar da su yanda kuka yi auren. Ka ji ko?" cewar mama tana tsare gida. "Mama, dan Allah ki haƙuri. Ummi za ta tsine ma daɗi ne wallahi, ba ta da mutunci." "To amma ai cewa kai za ka mayar da aurenta akan Abdul. To ba haka aka yi ba? To shi kuma ya ce ya bar ma abokinka." Ido ya rantsa da ƙarfi ya ce, "Ba zan ba shi ba. Don Allah ku ƙyale ni, wallahi ba zan sake ta ba. In dai Irfan zai da aure ta, gwara na ta ganin ta a haka." Wani basarakin murmushi mama ta sake tare da cewa, "Ikon Allah, wasu mazan sai dai a bar su." Siyama ko wajen Abdul ta dawo da yayi shiru ta ce, "Me ya same ka?" Irfan ya ce, "Siyama, Abdul yana ɗauke da ciwon hepatitis, wato ciwon hanta, wanda yanzu haka maganar da nake miki cikin kashi 10 na hantar shi 5 ya fara lalacewa, sai 5. Ki duba da cikin shi yanda ya kumbura, kuma kin ga ba haka yake ba a da. Shi yasa yayi miki adalci ya ce ba zai aure ki ba. Karshe ya aure ki ya mutu ya bar ki da cuta, dan yanzu Gwara ka zauna da mai HIV da ka zauna da mai wannan ciwon. Gigitaccen kuka ta sake tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Abdul, me yasa ka ki sanar min mu ɗauki mataki tun wuri?" Da rarrafe ta ƙarasa wajen Irfan ta ce, "Dan Allah dan Annabi, me za mu yi, me za mu iya yi akan lafiyarsa?" Irfan ya ce, "Duk da na ɗauki wannan nauyin, zan haɗa shi da wani abokina zai masa aiki a kwashe ruwan, insha Allahu zai samu sauƙi." Afan kuwa harara kawai yake banko musu, duk mama na kula da shi. A hankali ta miƙe tana gyara rukun sandarta ta ce, "Siyama, sanya hijab ɗinki mu je gidansu, na tabbata a can za ya baki takardarki." Allah sarki, wannan kenan. To duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe da ku a kashi na gaba don jin ci gaban labarin. Zai ba da takardan ko yaya?